أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa ci gaba masu bibiya, a ci gaba da karatun littafin mun Ahdari, yau ma insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya jiya. Za mu tashi akan tambaya ina ga ta wajen 20 kenan yanzu insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce su'al, tambaya, madha yuf'alu idza ta'ayyanat najasa? Menene mutum zai aikata idan wato najasa ya bayyana gare shi? Sai ce jawab, amsa, idza ta'ayyanat najasatu ghusila muhalluha. Idan najasa ta bayyana wa mutum, to ya wanke wajen, ya wanke wajen a jiki ne ko a tufafi, ya wanke wajen. Fa'inin da basat, idan kuma ta warwatsu, ghusila thawbu kulluha. Wato in a tufafi ne sai ya wanke tufan gaba ɗaya. In ya warwatsu, nan akwai can akwai, to ba zai yi a iya yayyafa ruwa gaba ɗaya ba, sai a wanke shi tufan kawai gaba ɗaya. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, ma hukumu idza shakka fi isabatin najasati? Menene hukuncin wanda ya shakka a cikin samuwan najasa? Au asabahu shay'un, ko kuma wani abu ne ya same shi, shakka fi najasatihi, ya yi shakka a cikin samuwan najasansa. Sai ce jawab, amsa, wa man shakka fi isabatin najasati, duk wanda ya shakka a cikin samuwan najasa, wato ya ce nadah, sai ya yayyafa ruwa. Wa in asabahu shay'un shakka fi najasatihi, idan kuma wani abu ne ya faru ko ya sami ya shakka a cikin samuwan najasa din, fala nadaha alaihi, wato ba zai yayyafa ruwa din ba. Wato abin da ake nufi a nan shine wani lokaci kana iya kokonton shin ko abu ya taba ko bai taba ba, kuma dai kai baka tabbatar ba kuma gani ba, to babu laifi ko da baka yayyafa ruwa ba, babu laifi tunda bai bayyana ba kuma baka tabbatar ba, kai ma kana shakka akai. Sai ce su'al, tambaya, madha yaf'alu idza tadhakkara najasata? Menene mutum zai aikata idan ya tuna da najasa? Ka tuna da najasa, wa huwa fi salah, alhali kuma kana cikin sallah. Sai ce jawab, amsa, wa man tadhakkara najasata wa huwa fi salati, duk wanda ya tuna da najasa alhali kuma yana cikin sallah, qata'a, to wato ya yanke wannan sallan, illa an ya khafa khuruj alwaqt, sai dai idan yana jin tsoron wato gushewar lokaci ko kuma fitar lokaci. Sai ce su'al, tambaya, ma hukumun man salla biha nasiyan? Menene hukuncin wanda ya kuma sallah da ita a mantuwa? Wato ka najasa ya taba tufanka kuma ka manta sai kai sallah, kuma ka riga ka yi sallah. Sai ce jawab, amsa, wa man salla biha nasiyan, duk wanda ya sallah da najasa da mantuwa, wa tadhakkara ba'da salami, sanda ya sallame sai kuma ya tuna, a'ada fil waqati, wato ya sake wannan sallan, ya sake wannan sallan. Matukar da najasa din ka tabbatar akwai najasa, sai da ka idar da sallan sai ka tuna, to za ka sake yin wannan sallah din. Insha Allah a nan za mu dakata. Wannan babi ya ƙare, sai kuma babi na gaba insha Allah. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.